Masu sauraro, sai ku gyara zama don Allah domin jin wannan gagarumin kyakkyawan rahoton irin namijin ƙoƙari da kuma gagarumin ƙwazo da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka nuna gurin kashe 'yan tada ƙayan baya sama da mutum 100, waɗanda dai suka kai sojoji guda 20 da kuma jikata mutum 9 tare da kashe farar hula guda ɗaya da kuma a raunata wasu sojojin. Zare ku ji irin yadda jami'an tsaron duk da kashe musu gwiwa da aka yi, amma kuma hakan bai sa sun karaya ba. Hakan sai da ya ƙara ba su dama da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa gurin tabbatar da cewa sun kashe wa'innan 'yan tada ƙayan baya da suka kai musu farmaki, suka musu kwanton ɓauna, suka kashe sojawa mutum 20 a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai ku gyara zama tsaf ku ji irin yadda aka kashe su da kuma irin yadda aka kwato makamai tare kuma da ƙona wasu motocin maharan bayan ɓarin wuta da aka yi musu ta sama da ta ƙasa. A kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda ake ci gaba da yin addu'o'i ga sojawan mu mutum 20 da suka rasa rayukansu gurin kare ƙasar da kuma al'ummar Afirka ma baki ɗaya. Ha kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda a yau aka fara zaman taron domin yadda za a wayar da mutane kai da kuma hanyoyin da za a bi domin ƙara sasanci tsakanin makiyaya da kuma manoma akan irin saɓani da kuma rikice-rikice da ke faruwa tsakanin makiyaya da kuma manoma, musamman ma a wannan lokaci na damina. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. A dai cikakkun rahotannin. Sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yankin jihar Tillaberi sun samu gagarumin nasara kwana biyu da kashe sojojin ƙasar aƙalla mutum 20 da kuma jikata mutum 9 daga cikin sojawa gami da farar hula guda ɗaya. Wanda dai tun a lokacin da aka yi wa sojojin kwanton ɓauna, wasu da dama daga cikin sojojin suka ci gaba da barin wuta tsakaninsu da aron gama tsakaninsu da 'yan ta'addan, wanda kuma hakan ya sa 'yan ta'addan suka tabbatar da cewa an fi ƙarfinsu, suka ari na kare suka gudu. Duk da haka kuma sai da sojojin suka ƙara tasan jiragen sama har guda biyu, yayin da aka bi sawun wa'innan 'yan ta'adda maɓoyansu, inda aka zazzaga musu barin wuta, wanda tun daga ranar Talata da abin ya faru sai a jiya da dare ne aka tattara iya bayanai da kuma rahotannin iya adadin 'yan ta'adda ƙayan baya da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin suka samu nasarar kashewa. Duk da dai abin da ya sa abubuwan bai yi trending ba kuma kazalika bai zagaya ba, sakamakon sojawan da kuma dabbannin al'umma a Nijar da kuma wasu 'yan yankunan Afirka suna alhini da rasa sojojin Nijar mutum 20, domin mu a gurinmu ran sojan Nijar ɗaya ya fi mana ran 'yan ta'adda 1000. Shi yasa dai abubuwan har yanzu da ke ci gaba da ƙara damun mu, kuma muke ci gaba da ƙara kira ga al'ummar musulmai dan Allah a ci gaba da taya sojawanmu waɗanda suka mutu a fagen daga domin kare al'ummar ƙasar mu, a ci gaba da taya su da addu'ar samun rahamar Ubangiji da kuma Allah ya ci gaba da ba su nasara akan 'yan tada ƙayan baya. Gwamnatin Nijar dai ta ayyana zaman makokin ne na kwana 3 sakamakon wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'addan suka kai suka kashe mana sojawa. Sanarwar ta ce bayan ma ga mutane 21 da suka rasa ransu, cikin su da farar hula, wasu kuma guda 9 sun samu raunuka. Wannan hari da ya wakana a wajajen garin Tansiya a kudancin Banjo a cikin gundumar Tera da ke jihar ta Tillaberi da ke wannan yanki na iyakoki uku na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Sannan maharan sun lalata motocin soja biyu, sai dai kuma duk da shammatar da aka yi musu, sojojin cikin jajircewarsu sun yi raga-raga da mahara da dama tare da ababen hawansu, wanda ba jimawa ba aka tayar da jirage domin bin sauran 'yan ta'addan da suka gudu domin ganin su ma dai ba su kai labari ba an ga bayansu. Kuma hakan aka yi, hakan ya faru, sojojin sun samu gagarumin nasara. Amma sakamakon kisan mutum 20 da aka yi, shi yasa dai sama da mutane 100 da aka kashe na 'yan ta'addan abun ba wani tasiri ba, saboda duk ana fama da alhini. Ta haka ne ganin girman matsalar, gwamnatin Nijar ta ayyana zaman makoki daga wannan rana, daga ranar ta Laraba, domin juyayin rashin da aka yi tare da mayar da hankali ga yin addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya a ƙasar ta Nijar. Sai dai a cewar masu sharhi kan harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar irin su Abbas Abdulmumin, ya ce yunkurin samar da hanya tun daga gandun daji na Park 2 wa zuwa yankin ruwan Guinea ne ya sanya 'yan ta'adda da ke samun wani babban goyon baya ke ƙara ƙaimi wajen kai har-hare. Ya zama dole a sanya ido tun daga kan gandun daji. Wannan matsala dai tana neman samun ƙwaro kamar yadda masana suka ambato, don ganin 'yan ta'adda sun samu jin daɗin cin karensu babu babbaka, ya kuma haɗa da wasu matsalolin inda wasu ke amfani da wannan dama domin haɓaka harkokinsu na neman kuɗaɗe ko kasuwanci, kamar yadda Hamma Umaru, ɗan ƙungiyar fararen hula na jihar Tillaberi, ya tabbatar.
Tunda dai daɗewa masana sun yi ta bayar da shawarwari don ganin cewa an yi amfani a hannu ɗaya da fasahohi na tattaunawa da mataki na zahiri ga al'umma domin kawo ƙarshen matsala ko kuma rage ƙarfinta. A wata sanarwa da suka fitar na ayyukan da suke yi na yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar ta Nijar, rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta sanar da ba da kashe wani hatsabibin ɗan ta'adda mai suna Abdullahi Suleimani Iduwal da ke da babban tasiri a wannan ƙungiyar ta 'yan tada ƙayan ba ta ƙungiyar ISIS a nan yankin Sahel, inda aka kashe shi a wani yanki kusa da Mehana a cikin jihar ta Tillaberi. A ziyarar da ya kai a Burkina Faso, shugaban ƙasar na mulkin soja na Mali ya jaddada aniyar ƙasashen ƙungiyar AES na yaƙar ayyukan ta'addanci da kuma ganin ta'addanci bata samu gurbi da kuma ɗorewa a yankin ƙasashen yammacin Afirka ma gaba ɗaya. Haka kuma zalika dai a cikin jamhuriyar Nijar da safiyar yau an buɗe babban zaman taron ƙungiyar mazauna karkara ta maƙyaƙya da manoma, wadda ake sa ran za ta fitar da sabuwar ƙibla dangane da ayyukanta na ci gaban mutanen karkara da fannoni da dama, waɗanda ƙungiyoyin ce ta da ƙumshi wasu manyan ƙungiyoyi mazauna karkara har guda 13 da suka yi ayyuka a fannoni daban-daban. Shi dai wannan babban taro na ƙungiyar da ake kira da Plateforme Bisani wata katafariyar ƙungiya ce mazauna karkara da suka hada da manoma da makiyaya game da masu sana'ar kifi, wadda wasu gamayyar ƙungiyoyi 13 da ke ayyuka a fannin raya karkara, inda uwar ta yi aikin tsawon shekaru 5, inda ƙungiyar ta ce duk da cewa tana iyakar nata ƙoƙarin, amma kuma tilas sai fa gwamnati ta dafa musu muddin ana son bunƙasa fannin noma da kuma fannin kiwo daban-daban da kuma samun zaman lafiya tsakanin manoma da kuma makiyaya, musamman ma da karkara a kuma wannan lokaci da muke ciki na damina. Haka ne dai yasa aka yi taro domin ganin hanyoyin da za a bi da kuma samun matsala ba tare da an samu rigima ko kuma tare da tarzoma ko kuma ga asarar rayuka tsakanin Fulani da manoma ba. A fuskar masu kamun kifi da suka halarci wannan taro, ta bakin shugabansu Alhaji Seni Yakuba, ya ce matsalar sauyin yanayi na haddasa babban koma baya a fannin kiwon kifi. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta hanyar mai bawa ministan kula da harkokin noma da kiwo na ƙasa shawara ta ce tana sane da tarin matsalolin da ƙungiyoyin mazauna karkara suke ciki, inda ta haka ne shugaban ƙasa ya baiwa ministan umarnin shiga lungu da saƙo na ƙasar domin sanin takamaiman halin da mazauna karkara suke ciki. Abin jira a gani dai shine matakin da gwamnatin za ta ɗauka tare da waɗannan manyan ƙungiyoyi na mazauna karkara don ganin an samu cikakken sauyi na tunani da yadda nan gaba noman da ake yi zai iya ciyar da 'yan ƙasa, har ma a yi tunanin ciyar da wasu a fannoni da dama na abubuwan da Nijar ɗin za ta samar. Wanda suna ganin cewa eh tabbas kamata ya gwamnati ita ma ta shigo cikin wannan yanayi domin ƙara wa manoma da kuma makiyaya ƙarfin gwiwa, musamman ma dai da kuma masu kamun kifi, domin idan gwamnati ta ƙara shigowa ta ƙara ba da tallafin da za ta bayar, hakan zai ƙara ƙarfi ga manoma da kuma makiyaya.